Ka aza ɗalibinka, ka aza mutane akan imani da Allah da aikin ƙwarai. Duk abin za a faɗi na biyayya ga uwaye na kaza duk ya shige ciki. Duk wani reshe ya shige cikin wanga magana. Fa asabahum qatlun, sai kashi ya sami annaba nan da mabiyansu, koko wajrahun da miyaku, wasu an ka kashe, wasu an ka musu miki, wa gari zalik. To shine Allah ce fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wa mastakanu, ay ma da'afat qulubuhum, suka tansu ba su rauni ba, wala wahanat abdanahum, jikunkunansu ba su rauni ba, walastakanu ai zallu, ba su ƙasƙantar da kansu ba, la'aduwihim, ga maƙiyinsu, bal sabaru wa sabatu, a'a akasi sun yi hankuri da abin da suka samu na cikas, kuma suka tabbata ba su juya ba, ba su yi gudu ba. Shajja'u anfusahum, suka shajja'a, suka ƙarfafa junansu ga wanga aiki, suka ba juna wata waso bil haqqi wata waso bis sabr. Wannan babin ne. Wala haza qala, yau Allah ya ce wallahi yuhibbus sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Suma zakara qauluhum, sannan Allah ya faɗi magana waɗannan mabiya annabawa da suka itirafi da zunubansu da wuce gonarsu da iri, suka dawo suka yi tawassuli da gafara Allah da ya gafarta musu ya tabbatar da dukansu. Was tinsaruhum li rabbihim, da neman taimakon nasara ga ubangijinsu ya ba su nasara akan kahirai. Faqala, Allah ya ce wa ma kana qaulahum ay fi tilkal mawadina sa'aba, bai kasance zancen annabawa da mabiyansu ba cikin waɗannan gurare masu wahala, masu tsanani ga yaƙi, yaƙi ya kare maka, ai kaga duk wahala ta tattaru. Bai kasance magana su illa an ƙalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Wal israfu, mala ya ce kaga israfi huwa mujawazatul haddi ila ma haruma, wuce gona da iri zuwa ga abin da an ka haramta, shine israfi. Na la la yuhibbu musrifin wala tusrifu. Don haka shine kakka ci abinci kamar wanda suka yi wasu yare da wasu, an ka zo mutum sai ci sai yaranka abin da bai ci ba ga azumi, ya zanna ba ya tawa sallar magariba, ya ci ya ci ya ci, bai wannan ya shirme ne. Kamar mutum na son sai ya ranka abin da bai ci wannan yini ba, akwai masu wannan ɗabi'a. Ko bayan shi an kai sallar magariba ya zanna a kawo kunu, ga ƙosai, ga waina, ga ga ga, duk sai ya haɗe su. An ce maloluwa, maloluwa me ta sunanta wannan? Eh, a ka gani wannan mashijiya.
Me yasa?
A maloluwa wani abin da suna, a ba mai sa ba wanga suna dai shine ba kasa ba, shi ne kasa, kuna ce mana kasa. Eh, maloluwa ko? Eh, sai an kai baka santa ba, amma akwai wanga suna, akwai shi. A kuna son ku tadda ni ga abin da ni sani. A ce wanda wani wanda za ka wadi, amma wanga akwai shi. Ita ce aka ce makasa, ita wadda ta kai sai ta haɗa mutum. A duk wanga duk ita ce wani. A'a, inna lillahi, na duk sunan ne. Na ki ce mesa inda ba nasi ba ne naka. In ta abin sai ta kwanciyar ta shiu, sai mutum ya rube cikinta. Amma Wanda suka iya kamunta, sai su shiga da wuƙa mai kaihi, sai su yi kwanciyar, sai ta zo sai ta haɗe su. In sun ka shiga, sai su hitar da wannan wuƙa, sai su keta ta. Kai, ɗan adam a tsabibi ne ɗan adam, wallahi malam, kaga ɗan adam sai Allah. Haka suka yi mata, tana ganin ta haɗe, tana jira wannan gahin da zahin cikin cikinta ya kashe mutum. Dama ya shiga ya shirya, sai ya hitar da wuƙar gehenta, sai ya kece ta. Ya danganta, duk ana yi, wani ana yi. Shi ne ai farko ɗin za ta ganin kawar abin ga, to ai wuf suka yi. Na'am, to shi ne ka cewa sam, na'am, ya ce ban sabaru mu wuce nan, su mazakar ƙalu duk mu wuce nan ko sa'aba illa an ƙalu rabbana ighfir lana, shi ma mu wuce, israfi ne muka magana. Ko mujawazatul haddi ila ma hurima, wuce gona da iri zuwa ga te ga abin da an ka haramta. Alimu, sun sani, ku saurara ku ji ga magana. Sun san anna zunuba, shi zunubai, wal israf, da israfi, wuce gona da iri, min azami asbabul khizlan. Gajiya yana daga cikin mafi girman sababban taɓewa da rubushi. Kunjiya, in kana son ka ci nasara, ya al'umma na son ci nasara, wallahi mu daina waɗanga zunubai da muka yi da israfi annad da muka yi ga abin da Allah ya hana mu wuce mu yana abin da ce ya ci kare ne ba baka, ya wuce gona da iri. Waɗanda su ne sabubban wallahi rauni da hasara da rashin cin nasara. Sun sani. Wa anna atakhalli minha, kuma wohinta daga zunubai da israfi, min asbabun nas, suna cikin sabubban cin nasara. Lokacin da Umar radiyallahu anhu ya aika runduna, ya ce to Allah ya taimake mu ne da imanin mu da da'a ga Allah. Idan kun ka yi sabo, to shikenan wannan nasara sai a ƙi a jaye ta, sai a baku tsakanin ƙarhinku da ƙarhinsu. Allah ya jaye. To ka babu haɗari irin a wajen yaƙi ana saɓon Allah ce. Kuma duk wannan abun, wa ma asabakum min musibatin wa ma kasabat aydikum, haka Allah ya ce, wa yafu an kasir. Allah ya ce haka, in kana ta cewa in jiya, duk abin da musiba ta same mu, in ji Allah, to fa ma kasabat aydikum, na zunuban ga da israfin ga da barin Allah da rashin da'a ga Allah da manzonsa da watsi da addini, wallahi shi ya kai mu wanga hal nan Zamfara da sauran Najeriya gaba ɗaya. Duk abin da muka gani da tattalin arziki na matsaloli na shugabanni, ko kun shugaban ƙasa ya nemi gafara ya yi mashi. Amma wani malami ya ce to ya gyara, tunda dai bai aje ba tukwan, yana sauran shekara guda, ba na marigayi na Buhari da ya bari ba. Kaga shi Allah shi ya yi masa. Amma har yanzu shi wanga shugaban ƙasa da za a buɗe tafsiri ne nan Bila ya yi magana, shi shugaban ƙasa, tafsirin Kur'ani za a yi na masallaci da Bila, ya ce a yahi mai. Domin hata Allah ya taimake shi da sauran makusantansa ga yin abin da ya dace. Allah kakka su da dabararsu. Allah ka riƙa mu shugabanninmu tun daga sama har ƙasa, shugaban ƙasa da ministoci da gwamnoni da local government chairman, kai har director, har assistant director, har Allah ya taimaka mu kowa, har da mai gida. Kwarai da gaske, nan jidali ne wallahi malam, ƙwarai ba wanda ya hitawa. Kullukum ra'in, haka manzo rama ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai ya zano daga ciki, kaga kulliya ce, Kulliya ta su Bello ɗan jarida. Ta haka wannan al'amari Allah ya karɓa muna, Allah ka taimake mu, mu ko talaka Allah ka ƙara sa muna dangana da mai da abu al'amura, Allah ka tsare mu da ɓace-ɓace da zage-zage da mugun zagi da mugun fata ga shugabanni. Allah ka tsare mu, ka ba mu daina wanga mugun ɗabi'a wadda ita ka kai mu inda muke. Ka ɓaci shugaba, ka la'ance shi. Abin nan Abu Saka Sabi'i, babban tabi'i rahimahullah, yana cewa duk wanda mutanen da ka zagin shugabanninsu to sun nemi mugun abu ga kawunansu, don in Allah ya karɓi addu'ar mugun addu'ar da talaka kai ga shugabanni, to su za su ɗanɗana mafi muni. In shugaba ya kasa yana ɓarota, yana kuna mai mugun addu'a yana ta samun fashal, wallahi gare ku zai ƙariya. Ku za ku gani da kanku musiba daban-daban. Kuma mu ji tsoron Allah, in mun ga wani sauƙi mu ce mun gani. Yanzu ga abubuwa sun yi sauƙi na abinci, ko ba su yi ba? To ba mu godiya nan, ba kaje mu sai dai zagi. Kuma ga naira nan tana ta ƙoƙari tana kada dala, Allah ya ba ta sa'a, dala ta ta faɗuwa, Allah ka ta ta faɗuwar was, ka ƙarfafa naira. Wallahi malam, ya Allah ya sa naira ta ɗan abu kaɗan sai a saye shi da ka diba. Don ni da na san da aka bani dubu nawa aka bani shi, na mance. 140 naka sai na ce dubu 140 aka bani albashi. Eh, wajen 80s ɗin nan. To 82 ni na fara an sa albashi. Ha to da kai dai ka sani. Ha 82 dai na fara an sa albashi. Ƙwarai. 120 ina teacher primary. Saboda kuɗin albarka gare su, naira tana da ƙarfi. Za ka komi na kayayyaki suna da sauƙi. To amma naira ce da ta waɗi sa abubuwa sun kai nauyi. Wallahi malam, ba mu da mahita ya ku talaka ƴan uwana, illai mu ta addu'a ga kawunanmu, mu yi ma kawunanmu, mu yi ma shugabanninmu, mu yi ma ƙasarmu. Mu yi ta yi, mu yi ta yi. Wallahi Allah sami'u da'a ne. Allah na jin addu'a. Kuma shi ne muke ciki yanzu. Yanzu wanga abu da ƙahirai suka haɗa baki na Najeriya da Amerika suka haɗa baki gare mu, wanga abu ba Allah ba ne. Eh? Sun yi ɓoye, sun hito yanzu ƙarara. Wai wani ka damuwa, wai an samu su shaidannu kahiran arewa sun ce wai su abin ga su da arewa, to sai mi? In ba jin su arewa sai mi? Ha? Ƙarya banza. Alhamdulillah, alhamdulillah, musulmi ko an ƙi so, ko an so ko an ƙi, ya kai 70% a arewa. Koko? A bari haka na wai, kewayewa aka yi ba a kaiwa ƙarshe. Aƙalla musulmi a arewa ne ka magana, mun kai 70%. A'a, ni dai na tsaya ne. An za a lissahi ƙasa aka ba a tuƙewa. Wai itiyaɗan ko kaka duk mai ja, to dai zai yadda da wannan. Don wani gaji sai yana cashi a'a. To amma dai 70 dole ya shi. Haka aka yi. Haka wanga alkhairi wallahi waɗanga annan na arewa dama miyagu ne. Kuma na yi magana kwanuka kuma ina ƙara yi. Mu bar roƙon rabuwa Najeriya. Mu bar roƙon rabuwar Najeriya, mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, ya ƙarfafa musulunci da musulmai. Shi ya kamata mu yi. Na faɗa muku, ina ƙara maimaita muku, ƙasashen da an musulmai zalla ga su can cikin bala'i, an hana yara ma zuwa sallah. Ɗan shekara 20, 30 bai zuwa jam'i, kawai zo sallah an hana shi. Cikin abin da ya taimake mu nan, tunda ana ba kiristoci dama, shi sa mu ma muka samun dama. In an karɓar mu, sai a samu wani mai sunan musulmi ya zo ya ta gana muna. Wallahi yanzu ba shi ka haro ƙasashen ba, ai ba sunan musulmi gare. Yanzu da abin da ka haro Tunisia.
Shi a sun kai ma gadon da Allah ya ƙarya ne, ba daidai ba ne. Ta mata yanzu sun daidaita, kuma masu sunan musulmai ne ba. Abubuwa na addini bayyane sun hana. Kuma Tunisia, mun san ƙasar Tunisia 100% don musulmi ne, amma ga bala'in da suka ciki. Ko ba ko hakata inda musibar Tunisia ta wuce, wannan Sudan wani ka bani labari, zuwa ya kai Tunisia, yana zuwa masallaci an ka bi shi za a ci mai mutunci. Don me ya zuwa masallaci aka yi? Ba ɗan ƙasa ba ne ma. To yana ga ɗan ƙasa. Kuma duk babban tarihi ga Tunisia, wanga mai risala Ibn Abi Zaid Kairawa ɗan Tunisia ne. Kairawa cikin Tunisia take, wani birni ne cikin ƙasar Tunisia. Manya manya kowa ya san akwai ɗan Tunis, Qur'ani ɗan Tunis. Sai an yara daga yaron ya mai 20 zuwa 30 bai san shi ba. Ko Malam Muhammadu, yaro ɗan shekara 30 bai san ɗan Tunis ba. Qur'ani ɗan Tunis bai san shi ba. Kai, subhanallahi. Wallahi malam, don haka mu yi addu'a alkhairi. Allah ka yaye mana matsalolin da muke ciki da 'yan bandit da sauran 'yan Boko Haram da 'yan sa kai masu kashe mutane ba libala. Allah ka isa mana gaba gare su, kai mana mahita, ka kawo mana sauƙi, ka yalwata mana cikin arziki ya Allah, ka buɗo mana alkhairanka. Muna waga addu'a a cikin wanga lokaci mai albarka bayan la'asar, muna mai masu azumi cikin masallaci. Allah karɓa addu'o'inmu.
Amin.
Allah karɓa addu'o'inmu. Allah karɓa addu'o'inmu. Allah kai bani bukatoci mana alkhairi.
Amin.
Wallahi malam, wagga addu'o'in ku zan kin su. Na yana sauraron malamin mu Dr. Bashir, wanda ya ji karatunsa, yana cewa yanzu masallaci mala'iku sun kewaye mu. Duk addu'a da mun kai karɓa kai. Yace wani malami ya ce da haɗan manzon rahama da ya ce in ka ji kukan zakara to ka roƙi Allah saboda ya ga mala'ika. To in mala'ika na wuri to ana tsammanin addu'a masu addu'a Allah ya ansa ya kai. Nace da wannan istinbadi yayi. Daga shi yasa muna karatu muna sa addu'o'i na alkhairi ga kanmu. Wallahi malam, ko nan kana yi sai Allah ka biya bukatata. Mala'iku na nan sun kewaye mu, suna nan wasu bisa wasu a nan yanzu bayan sallar la'asar kuma, wanda ke lokaci mai albarka, kuma karatun Qur'ani kuma cikin masallaci, cikin masallatai majtama'a qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitaballah wa tadarasunahu bainahum illa hafatuhum malaika wa nazal alaihim sakina wa zakarahum Allah fi man indahu. Hadisi Imam Muslim ya tada shi cikin sahihin sa daga hadisi Abi Hurairah. Kai ba shi ɗaya ba, ko yanzu nan bai ce wani babban alhaji ya taho baka, wani ya zo ɗan raraka, ya zo yana jira yan alhaji an tashi tafsiri ya gan shi, to shi ma zai shiga. In gabara an kai sai mala'iku su ce Allah wani ba karatun ga kawo shi ba, ya biyo wani ne don in abin ga abin ga. Sai Allah ya ce kusa da shi. Duk wanda ya zana humul qawm la yashqi jalisuhu, duk wanda azana da su bai rashin arziki ko ba shi ya taho ba. Wallahi malam, mu san hararo alkhairi. Allah ka karɓa mana addu'o'in mu, ka yayi mana wanga yanayi da muke ƙasar ka ta Zamfara da sauran jihohin Najeriya. Allah ka riƙa mu shugabannin mu duka. Allah ka samu gudu tare mu tsira tare.
Amin.
To shine.
Amin.
Na'am. To Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana abin da a nan suma innahum ko mu kai nan ba. Nan ne. Na'am, a ba mu kai ba, akwai ɗan saura kaɗan. Wa anna takhalli minha min asbabun nasar wa sa'alu rabbahum maghfiratahu maghfiratuha. Kaga shine ba mu karanta ba. Sai suka roki Allah gafarar waɗannan zunuban, da mirin mace ana nihin zunuban don mace ce. Thumma innahum lan yattakilu ala ma bazalu juhudahum bihi min al-sabri. Kaji kuma sannan bayan haka nan kuma ba su dogara ga abin da sun ka watsa na ƙoƙarinsu na yin hankuri, ba su tsaya nan ba. Hankurin kaga shi hankuri Allah yana son masu hankuri, yana tare da su, yuhibbu sabirin.
Da hankulin suka yi kuma sai suka ɗauki asbabu. Bal i'tamadu ala Allah awwalan wa akhiran, sun dogara ga Allah farko da ƙarshe. Wa sa'aluhu, sun ka roki Allah an yazbita aqdamahum inda mulaqati a'da alkafirin. Suka kuma roki Allah. Kaga addu'a tawassuli ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhulu jahannama dakhirin. Shi yasa hadisin Nu'man Bashir, hadisi ashabu sunan soroto shi, addu'a huwa ibada, haka manzo rahama ce, addu'a huwa ibada. Ita addu'a ita ce ibada, ai mu'zimuha. Don in ka lura da cikin sallah, 70% na sallah duk mina ne? Addu'a ce, addu'a ce. In ka kare ka kuma cika da istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, minka salam. Duk haka rayuwar take. Da haka duk ƙoƙarin da ka kai, kakka dogara ga dubararka da tsarinka, ka yi ɗin akan ɗan adam, ka iya ka tsarinka, amma ƙarshe ka mai da abu ga Allah, ka roƙi Allah nasara. Don Allah bai so ba, don abin da ka tsara Allah bai ci. Balma sai ya yi akasi gare ka, abin ya yi backfire, ya dawo a kanka. Allah ya tausaya mana.
Amin.
To kaji suka roƙi Allah an yazo da qadama inda mulaqat a'da al-kafiri. Suka roƙi Allah ya tabbatar da dukansu kahunsu lokacin haɗuwa da maƙiya kafirai. Wa an yansurahum alaihim, suka roƙi Allah ya taimake su akan kafirai. Malam ya ce fa jama'u baina sabri wa tarku diddihi. Gajiya suka hada tsakanin hankuri da barin kishiyarsa, shine raki. Ai kishiyar hankuri mina ne raki, ta raki, kana complain, ina kaza, Allah ne ya zo wanga abu ya za a haka. To ka gani Allah ya taimake su. Wa tawbatu wal istighfar, suka kuma hada tsakanin tuba da istighfari. Kowane annabi tun daga annabi Nuhu, kowane sai ya kirawo jama'arsa, wastaghfiru rabbakum wa tubu ilai. Yayi haka ma annabi Hud, haka ma annabi Saleh, haka ma annabi Shu'aib, kowane. Dan shi tuba da istighfari mallan sirri ne wallahi. Duk wanda Allah ya hore masa yawaita tuba da istighfari, to Allah na ya buɗo mai koyan arzikin duniya da lahira. Duk wanda ka yawaita istighfari tuba, Allah na mai mahita. Ya tabbata asali Hasanu na Ali, wasu na ce Hasanu Basri, kuskure ne. Wata rana Hasanu na Ali radiyallahu anhuma, banci ya ban mu Muawiya shugabanci, al'umma suka zama guda a al'ummar musulmi, sai tashi Madina ya je can abin nan wurin shi sarki musulmi a nan Sham, Damashq. To akwai wani dogari na shi abin nan Muawiya radiyallahu anhu, yana damuwa bai haihu ba. Da Hassan ya san waye Hassan, jikan manzo Rama, kuma shugaban yana cikin shugabannin shababu ahlul janna. Da ya zo wurin Muawiya ya hito, sai biyo shi, ya ce akar makallahu, ina cikin hali, ni ina da hali, dukiya da komi, amma ban samu haihuwa ba. Sai ce yi istighfari, ci gaba da istighfari. Bayan wucewa Hassan, sai aka faɗa Muawiya ga wancan dogari, sai kira dogarin, ya ce me aka ce? Ya ce kake tambaya ta yi, don me ya kace, don me ya ce ka istighfari, kake tambaya ta yi. To bayan wasu lokuta Hassan ne ya sake koma, dogari na nan, ya tuna da maganar Muawiya, ya zo mai magana, ya ce ka ce lokacin da ka zo na ce ka ce ya ce baka gani ba duk matsaloli Allah tabaraka ta'ala, annabi Nuhu da annabi Hudu da Saleh, duk annabawa da shi manzo Rahama da sauransu, ya ayyuhan nas tubu ila astaghfiruhu. Kowane annabi yana kira zuwa ga tuba da istighfari, don shi istighfari yana karkare zunubi, Wanda zai dawo, ka dawo salon alun da kayi addu'a direct ta wuce. Ka gani? To haka wanda kaga magana Annabi Nuhu. To haka fastaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa alaikum midrara. Wa inda kun ga Hud ya ce ko wa yazidukum quwwatan ala quwwatikum, ga shi Hudu yaka cewa. Don haka malam, wallahi ka lazimci istighfar da tuba ga Allah. Duk matsalarka kai niyya, da niyyar wannan Allah zai yayi maka. Wallahi malam, haihuwa ce, rashin haihuwa ce, abubuwa ne, ɗan kasuwa abubuwa sun yi nauyi, eh, promotion ya ƙi zuwa, ko shi an yi ina ma'aikata, ya Allah akbar, mu ga mu yi baya baya, eh, sai lahira ba, ko da ke lahira ba aiki, ai daɗi ne kawai, insha Allah cikin aljanna Allah ya kai mu. Ai idali ka aje shi ka huta, sai ka ji sauƙi. Na'am, wat-tawbatu wal istighfar, kuma suka lazimci tuba da neman gafara, wal istinsar rabbihim, da neman taimakon ubangijinsu daga nasar ne. La jarama, ba kokonto, annallaha nasarahu, doka ba wani shakku cewa sai Allah ko ya taimake su. Ana inda zanna abdi bi fale zanni bi ma shi ma sha. Allah ya ce ina inda bawa na ya zace ni. In kana ganin Allah zai ma mahita, to Allah ko zai ma. In kana ganin Allah bai isa ba, to shikenan. Galibin ma haka muke. Ai hankuri sai na taɓe mu 'yan Najeriya na abubuwan mu ya lalace, musamman musulmi na magana. Musulmi ya koma tunane ne ina anna yana ganin wani kai ba Allah ba, zaman laihi ɗaya kai kuma shi kawai da wani asari na Amrun As da waninsa ke cewa mutum na da kututturen icce cikin ijiya te, yana nuna kwantsan wani, yana ce ji wani can da kwantsa ga ijiya, shi ko kututturen icce a cikin ijiya te, shi ho bai gani ba, shi kututturen icce a cikin ijiya te wani kwantsa, an san kwantsa ko? Ya sunan ta bancin kwantsa? A akwai wata ba yana ba a sha, eh, a ba galla baka, to a dai bari haka nan mu wuce. Kwarai wallahi malam, galibin mu wallahi mu ji tsoron Allah, mu shagala da kanmu. Allah ya ji kan Shehu Usman dan Fode, Allah ya rauta makwancinsa. Ga na harkon ya abin da yake cewa wani malam zana ne ya ce na ga wasu mutane ba su da laihi, suka shagala da ayyukan mutane, suka waye gari suka zama masu laihi. Ya ce na ga wasu masu laihi sun ka shagala da laihukansu, daga ambaton laihukan mutane, sun ka waye gari Allah ya yi musu. Ya ce ba ka da aiki sai ɓacin mutane, da wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, shugaba kaza ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma ba ka faɗa alkhairi ko adalci ba kai shi. To amma wallahi wuri kaza an samu sauƙi, amma wuri kaza ba a samu sauƙi ba mu dan kai haka nan ganin haka ka gyara mu, sai dai ka bata black dukkan hanci black gaba dai. To tun daga nan ka zama ba mai adalci ba. Wala jarmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'du idilu huwa aqrabu littaqwa. Waɗanda ɗabi'o'in wallahi ba su kai mu ko ina. Ni ina magana da mu, mun muka gyara wallahi Allah zai kawo mana shugabanni waɗanda muka so. Amma wanda muke batattu, to haka za a ba mu irin namu. Kuma kuntum shi ne babin wanda kuke haka ne za a ba ku shugabanni. Kai ka zama sai da haka so ba abin da haka kuma so haka wai a kawo maka wani wai wanda bai laihi irin naka, sai da baka irin naka wani wa kazalika nuwalli
بعض الظالمين بعضا بما كانوا
haka ne wallahi ma kai azzalimi an baka irin naka jaza'an wifaqa. Ai kore ikul an baka ikul abin da kakai an baka irin kaji ai akwai daɗi. Allah ka tausaya muna.
آمين.
Allah ka ba mu ikon gyarawa.
آمين.
Allah ka ba mu ikon komawa gare ka ya Allah da al'amuran mu gaba ɗaya, kai mana makharaji na alkhairi ya Allah. To shine Kun ji abin wanda yake na'am yake cewa shi yasa dahir tabbas ba kokonto Allah ya taimake su. Allah ka taimake mu.
Amin.
Wa ja'ala lahum al'aqibatu fi dunya wal akhirah, yasa musu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe nan duniya da lahira.
Amin.
Kula haza qala, don haka Allah ce atahumullah thawabad dunya, Allah ya ba su ladar duniya, ya hore musu abubuwa na rayuwa, shine ya hore musu su ɗauki sababba sai ya samu su albarka. Sababi kaka, amma Allah ka sa albarka ka samu. Minan nasari wa zufri wal ganima, na daga nasara da samun ɗaukaka da samun ganima. Ka gani, a wasu na thawabil akhirah, sannan da mafi kyawun ladan lahira, wa huwa fawzu bi rida rabbihim. Kaji shi sai ce husu wa husuna sawabil akhirah, shine rabauta bi rida rabbihim, da samun yadda ubangijinsu. Me Allah ya ce sura Al Imran? Me ya ce cikin Al Imran game da yadda?
Amin.
Me Allah ya ce can da ya zano, da ya ambato waɗanga ce duniya zuyina linnas?
والشهوات والبنين والقناطير المقنطرة.
Ya ce ƙarshe zuwa mi? Ƙarshe ya ce mi?
والله يحب
A'a. Wadunwan.
والخيل المسومة والأنعام ذلك متاع الحياة الدنيا. والله عنده حسن المآب.
Ya ce mi gaba?
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Wa ridwanu min Allah. Ka kawo shi yanzu da ka ɗauko tun farko. A ba taɓi za ka muna ga wani yaro ya tashi taɓi. Mu ba 'yan taɓi ba ne. Allah akbar ma in ka so ka ce Allah akbar, amma babu ba taɓi cikin harkar addini. Turawa sun ga kawo mana wannan tambayar. Na'am. To kun jiya shi Ridwan, hadisi ya tabbata, manzon rama ya cewa Allah na ce mai 'yan aljanna, Allah ka sa mu cikin su. Ya ce kuna buƙatar wani abu? Sai ya Allah ka mana komi, ka mana, ka mana, ba mu san wani abu. Ce to na yarda da ku, ba ni hushi da ku har abada. To wannan ya yi ni'ima aljanna. Yadda Allah ta haita kowa ɗan Ibrahim riƙe mai ya kora. Wani ai malam Ridwanullah ita ce ta yi aljannat. Allah ya da kai bai sa kushi da kai, ai shikenan. Haka yan aljanna suna ganin ba abin da yi, sai ce to yadda ta yi duk abin da na ba ku na aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ba shi ɗaya ba, wani imul muqim, da ni'ima tabbatatta da'ima da wamamma, allazi qad salima min jami'il munkadarat, wadda duk ta tsira daga duk abin da ka ɓata kadar, ma'ana kamar inda cabo, kamar abu ya yi cabo, ya yi surka. To wannan abubuwan duk sun tsira da wani duk abin da zai na cabon lalacewa wani abu babu shi, duk shi ne. Wa ma zaka, wancananka bai kasance ba, illa annahu ahsanu lahu a'mal, su bayin da Allah ya ba su wanga dalili sun kyautata aiki ga Allah, lahu ga Allah, da ikhlasi, sun yi don Allah, don neman ladarsa da yaddarsa da ikhlasi, yasa Allah ya ba su wannan. Fajazahum, sai Allah ya saka musu bi ahsanul jaza, da mafi kyawun sakamako. Wala haza qala wallahi hibbul muhsinin, saboda sun ihsani, al-jazaa min jinsil amal fi ibadatul khaliq, a cikin bautar mahalicci Allah da suka yi, sai Allah ya ba su wannan. Wa mu'amalatul khalq, da mu'amalar suka yi da halitta ƴan uwansu. Wa min al-ihsani, malan shi na cikin ihsanin da an ka ambata, an yaf'ala Inda jihadul a'da ka fa'ila ha'ula'i mawsufin, yayi irin lokacin jihadin maƙiya ya aikata kamar irin aiki waɗanda da an ka ambata mana na annabawan nan da mabiyansu na mi na haƙuri da sibati da addu'a. Eh, na'am. Yace fi bab falau waqa haka ya zo. A'a, na ƙarshe mumini ne sa madadin musufina ga wata nusa mumini wani a gare ku. To ko wani akwai kenan. Eh, su ga wata nusa mumini. Sallah.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala bayan ya yi lallashi ga muminai ga abin da ya same su na fashal na hazima ga yaƙin Uhud, an kashe sahabbai 70. To amma in ka diba ka taliyo mi addalilin haka shi aika yare ne ko suka zo suka baro Makka suka zo har Madina har Uhudu suka yaƙi musulmai har wannan abu da Allah ya ƙaddata ya faru. To wanda an maƙiyi irin kahiri wanda ya hito ƙarara yana neman ka ya kashe ko ka dawo nashi, to kana ɗa'a gare in kana da hankali. Isa sai munasabo ga aya da wadda ta wuce, kada ku yi rauni ku dawo kuna mudahana da kahirai, kuna bin su, kuna lallashin su, kuna biya musu bukatun su, ba abin da ka isar su wallahi. Kuma ga mun gani abin da suka so sai ka kahirci wa dole takfurun ko da Allah ya faɗi wani wuri. Duk abin da suka yi kai dai su kai kaɗai, kai ma ka zama kahiri sannan su rabu da kai. Duk yanzu abun nan ƙasar duk wa an maɓanata ƙasar ga ba su kahiran ba. To amma saboda su kahirai ne shahi da mai ba shi a kula ba. Yanzu waɗanga abubuwa ‘yan bandin Allah shi wace al'amarinsu.
Amin.
In ba don jaraba ta taho ƙasar ga ina an ka sani. Mu mun sani a fashi da makami tun wajen 70s aka yi ne wajen Lagos da hanyoyin kudu. Lokacin arewa ba a san wani abu fashi da makami ba. Kai a lokacin munan duk mun kai lokacin na biyu ka yana karatu sai da daddare nika tasowa daga biyu ka in taho. Da daddare ko da za ka zo gida wajen ƙarfe 1 ko 2 ba kowa ka wuce ka shiga gida lahiya. Duk waɗanda abubuwa amnu cikakke. To amma da jaraba ta taho mun ka ɗauka zama da maɗaukin kanwa shi ne ai an ka kuma jarabawa ce mu mun ɗauka jarabawa ce kuma mun tsaya gare ta, mun san akwai sabubba amma da Allah bai so ba abu mai kasancewa. Waɗanda makiya sun ka kawo shan ƙwaya da bindigogi suka sai musu da shan ƙwaya, mu ce hita ko uba ne yana kashewa bai jin komi, suka ta kawo waɗannan don ɓanna. Za ga ɗan bandit wanda zai kashe wani ko ga jikinsa shi albarushi ne ya kashe shi da albarushi zai ga ya ɓanna da guda ma ya kashe shi da shi.
An kai nan ƙwaya aka sha a hau mashi a ta gudun ciya a ta yawo, ƙwaya ta riga ta narke, babu magani sai mi sai Allah. Na an yi abubuwa ƙasar ga kai, mun gode ma Allah. Yara ba san wannan ba. Wajen 70s da early 80s in ana buki ‘yan ƙwaya za a tara, rungume zaki da sauransu. Mutum zakara za a yi wa wanga ƙwaya ta irin wanga ɗin guda 20, wanga 20, a ce in ka an isa a shanye wanga idan shi ya sai wanga sai wani din an kai nan za a bari ne bai tashi sai asuba, in ba hankali ba ma sai abin nan har a wace ya riga ti shi abubuwan da aka yi da ƙasar da kahin sunna. Alhamdulillah, ya zala Allah ya samu su albarka, Malam Abubakar Gumi da almajiransa, duk wanda ya ba da hannu cikin al'amuran, wallahi wani alkhairi mun ka samu ƙasar ga sai wanda ya san shi yasa Allah ya ji kan Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yake cewa ba wanda ya san ni'imar musulunci sai wanda ya shigo jahiliya can baya. Ba wanda ya san wannan ƙungiya alkhairin da kawo na izala sai wanda ya kahi izala halin da ake ciki can da ƙasar. Dan boko da shi da addini wallahi ba sallah. Dan boko sai dai ya bar su ma can sama ya sa falingo ya sa jins haka za wallahi ba su zuwa masallaci sallah sam, sai kiɗe-kiɗe na lokacin shi ne ai koyaushe da kati da sauransu. Wannan aikin ke na ‘yan bokon da. Amma yanzu alhamdulillah da ‘yan boko na alhamdulillah gaba-gaba, malamai ma dole an yi da ma malamai ne. Makarantar da mun kai tana da alaƙa da musulunci da larabci, amma ba a gani sai cikin aji. So wani ga su nan. Wallahi man. Da karatun ne daban, aiki daban, don wayewa ce. Da wanda ya wani abu to ganga ba ƙauye ne, ba mai so a ce mai ba ƙauye, musamman kayi boko. Ina ai za ka shiga ka sa hito sosai. Eh, a zo ana yawon buɗe ido. Shi ɗaya kai a ce a hai ice ko wani dogon dutse a je kwatarkwashi, lokacin duk can aka zuwa kwatarkwashi da waki ko. Sannan akwai wannan ta taho, me aka ce mata wannan da aka mai wanke kanta a hitan ma da abin ga wani wata ƙatayen haka.
Kyamara.
A ba ta kan washi ne ba. Eh to, amma suna ba suna haka yake ba ko? Ba haka suna dai haka ɗin take. Ita za ka ƙir sai kawai ta hito maka nan. A ta kan washi can ɗaya sai ka ta abin nan. Nan take za ta hita maka da abin. Ƙwarai. Ai ta hito take sosai ma da ɗan kabarinta. Wanda ta ba haɗa ɗan kabarinta. Ƙwarai. Kaji na haɗi idan na mance ba na haɗi. Ko mance wasu wani wanda so wasu abubuwa da ya ba na sani. Ya ban ga in ɗauko. Na'am, lokaci yayi da saura. To shine ina faɗin munasabar al'amura don mu gane. Mu gane wallahi, wallahi, summa wallahi, wallahi kahiri ba mutum ba ne.
An ƙara minti 4 kayan.
Kahiri wallahi kakka yadda da shi. Kai mu'amala da shi wadda musulunci azama na adalci, amma Allah kakka yadda da shi. Wani labari ni ji yaran nan, shugaba Gwandu, mai Gwandu yake ko wanga wanda shugaban izala ya rasu aka yi a suna ne ko?
Gombe.
Wani Gombe yi shido Allah. Mai Gwandu yake shugaba Musa mai Gwandu. Ka ji yaran ba har ka bace ba Qur'ani ba ne. Musa mai Gwandu shi ya shugaban izala. Eh, to nan ciki ina sauraron Malam Muhammadu Kabiru Gombe, ina sauraron tafsirinsa kayan azumi gab. Irin ga magana. Yace su ga mai Gwandu, Musa mai Gwandu. Wani Kirista ne irin na Jos, tunda ka san cin Jos yake. Shekara ta 30 da shi.
Shekara ce 30 yana kyautata mai, har malamai na magana shi wanga ya ce a ai ya zama mutum tare ake da shi da midi. Da musibar Jos ta fara, lokacin da anna suka fara kai hari ga musulmai a Jos, shi ya yi jagora anna iri ne a kawo ma shugaba Alhaji Musa Mai Gwandu hari. Shekara 30. Allah ya taimaka kwana da ba su kare ba, shi shugaba ya shige cikin wani ɗaki, ya san komi shekara 30. Ya zo za a ƙona mota, ce a kaku ƙone waga, ya bani waga, amma a ƙona wancan. Wanda ya ji karatu ya ji shekara 30, amma shi ya jawo annan Jos ɗin a kawo mashi shugaba hari. Allah ya nuha daga baya tsallake katanga da ke na da sauran shi yasa a yi ma Jos ɗin. To ka diba. Ba su la yamana lahum, ko da Allah ya ce ba su da alkawali, ba su da alkawali, wallahi ba su da alkawali. Sun makala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu, sai an kai kira na musamman, ya ayyuhal ladzina saddaqu Allah wa rasulahu. Mu'minai aka kira, ka ansa an kai mu'mini ne. Mun sha haɗin asarin Abdullahi Mas'ud, inda lokaci ya nisa a ɗan ambato shi. Idza qala la ya ayyuhal ladzina amanu far'au sam'aka, ka ba da jinka, imma khairun tad'uhu ilai wa ma sharrin tahzaruna minhu. Abin da zai biyo baya ya ayyuhal ladzina amanu, ɗayan biyu ne, ko da wani alkhairi ne Allah ya kiran ka gare shi kai, ko kuwa ka tsoratar da kai kakkai don ya kai zama musiba. Ɗayan biyu ne, ba na uku. In an tashi ina gari sai mu tashi nan ya yi daɗi, sai mun fara ko mu tsaya ko mu sani sai mu tashi ya ayyuhal ladzina amanu. Haka a lallaba da ni malamin kada in tadda balle. Eh. Dan injiniya na mamakin bambanci abubuwa.
Wannan shi ne ƙarshen tafsirin mu na yau insha Allah, sai kuma gobe in Allah ya so ya yarda. Kamin wannan, masu bibiyar social media dangane da karatun malam za su shiga su rubuta zauren Sheikh Muhammad Kabiru Umar Maru Facebook. To nan za su samu, ba mu rubuta wannan ba.
A kaka gyara.
Haka nan za a yi. Sannan wani gidan talabijin ne ka magana wanda aka ɗauki nauyi. Hijira TV, wanda shugaban Local Government Service Commission
Ahmad Yandi.
Kwamishina kenan.
Commissioner na Local Government Chieftaincy Affairs.
Akwai talabijin ɗin gani ban taɓa ganin ta. Ko waga ta Ghana.
Ƙarfe nawa? Ƙarfe nawa? Ƙarfe 5 na marece zuwa 6.
Lallai ni ban da ita.
Ƙarfe 5 na marece.
Lallai ban da ita.
Hijira TV, wanda shugaban a kwamishina na ƙananan hukumomi na marasa Alhaji Ahmad Yandi.
Allah ya saka min da
Allah ya saka mai da alkhairi. A kamin rai karatu ga malam, wannan ya fito tambaya kwara guda kuma tana da muhimmancin karantawa.
Bismillah, ai akwai lokacin bai isa.
Cewa Allah ya ji kan malam, menene muna son a mana ƙarin bayani bisa ga wata shubha da 'yan Shi'a sun ka sanya akan cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Shi da saba shan ruwa sai misalin bayan sallar magariba. Kuma sun ce an ruwaito Sayyidina Abubakar. To in dai su sun kawo daga magana wato Sun ce Sayyidina Abubakar bai shan ruwa sai ya yi sallar magariba.
Ci gaba. Ko Ali aka so a ce dai.
A'a, Sayyidina Abubakar na an rubuta ga tambaya, ba Ali ba.
Ai shi ne shi na shi suka so shi.
Eh, shi na sa to ni ma na yi mamaki su kawo hujja da Abubakar.
A suna ya kawo don gare ku wai. Don ku da ka ganin naku ne, to ko shi naku ga da ya ce. Ana haka na aiki. Eh, yana cikin hanyoyin raddi aikace to ko kazan nasu. Hadisi ya tabbata manzon ya ce su muminai da ma'ana hadisin cewa suna shan ruwa kahin kakwai koyi da nasara, ba su yin buɗe baki sai sun ga tauraruwa ta hito, ma'ana har dare ya yi tauraruwa ta haske. Wannan sannan sahabban manzon ya tabbata a cikin Bukhari su ne mafi gaugawa buɗe baki, su ne mafi jinkirin sahur. Don haka Wannan 'yan Shi'a sun saba ma wannan hadisi. Dama su aƙida ce gare su. Kuma babban, bari mu haɗa muku sirrin ɗan Shi'a Rafidi. Wani ɗan Shi'a ya ce ƙasashen Ahlus Sunna wal Jama'a ko zai tafi, sai ta iske wani malamin su, malamin 'yan Shi'a Rafida, sai ce ga ta malam, zan te ƙasar ama awam suka ce musu abin ga da haka ya zan yi da ibadodi na? Ya ce abin da za ka yi, ka te ka tambayi malamin su ya za a yi kaza. Ya ce maka ga za a yi, kai aka si yi sun koyi haka ne ƙwarai mukhalafa haka ya ce mashi ko gabata ya je ya tambayi malamin sunna, in malamin sunna ya ce a yi kaza, to shi ɗan shi arabi da ya yi akasi. Wannan shi ne tsarin nasu. Don haka duk abin da sunna take na hadisan manzo rahama da aikin magabata na sahabbai, to 'yan Shi'a doka ce, ƙa'ida ce su saba. Yasa suka haɗa sallah, ba su haɗa azhar da la'asar da magriba da isha'i, komai nasu mukhalafa ne ga abin da sahabban manzo rahama suke da magabata. Haka ko da sun ce haka, wannan tabbataccen abu ne. In ka diba ko nan ka samu sifatu saumun nabi na su Alhassan, sun ambaci wa matsala, sun ambaci 'yan Shi'a kuma cewa su ba su buɗe baki sai abin gafa. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya yi tafiya bisa hanya, lokaci ya yi, sai ya ce ma Bilal, anzil fashi da halana, sabka ka tuka mana gari mu buɗe baki. Ya ce ya rasu alaika nahar, ga haske. Ya ce a'a, sabka. Da ya ga azuma sannan yi, ya ce za a kabar lailu min hahuna wa dabar nahar min hahuna. To kuma sai mi eh?
ولا أفطر الصائم.
A akwai wata kalma guda kai haka hmm? Eh, wasu ni aka ce wasu kada Abin ga shams ko mina ne?
Wata kalma. Tace akwai
Akwai wata kalma. To almuhim, ko da ga haske, in ba kaskon rana, in ba kaskon rana, to ka sha. Shi aka so, shi masahabai ka yi, ba ƙoƙari ba ne mutum ya ƙi buɗe baki. Allahumma ya halatta ga wata ruwaya cikin sahih, in ka so ka jinkirta sai lokacin sahur, shi ya halatta wannan. Amma abin da ya yi, da rana ta faɗi duhu, ma'ana rana ta kasko rana ya ɓace, to ka buɗe baki. Wannan ita shi manzo rahama haka ya faɗi aikace cewa ana har sahabin naja cewa yana ganin akwai sauran haske, annabi ce a sabko tuƙa mana gari mu buɗe baki. Ga hadisai nan da yawa, haka kadima sifatin saumi nabi, za a ga hadisan da suka kawo da sauran manyan littafi. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah rabbil alamin. Sai ƙarin tuni dangane da karatun mu yadda za a rinka tsaron shi ta hanyar kawai talabijin. A Jarumi TV ita tana tafiya kai tsaye ne yanzu aka karatun yanzu ta tafiya da shi. Wanda Honorable Bello Muhammad Jamaka chairman na local government Islami. Akwai Gamji TV wanda ke sawa ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3 na maraice.
Yau talabijin ta samu matsala, ni na buɗa ta.
Akwai Al'umma TV tana sawa ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. NTA Gusau, har yanzu baki ba mu lokaci ba, abubuwa na tafiya, ki bari ki sanya lokaci don a tsare karatu. Ba mu son karatu ya kai bayan sallah sai dole.
Akwai Bahasan.
Basan. Basan online ita ma tana sanya ƙarfe 9 na marici, ƙarfe 8 na marici zuwa 9. Sai kuma kamar zauren shi Sheikh Muhammad Kabiru Umar Maru na Facebook wanda za ka rubutawa, to shi ma za ka same shi ma live ya tafiya, live ya tafiya insha Allah. Muna fatan Allah ya karɓi ba da mu, ya yi mu kurakuran mu, ya ba mu zama lafiya, ya karɓi addu'o'in da malam kai, ya karɓi addu'o'in da muke na koyar kullum, ya samu cikin firdausi, ya ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.